To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ‘yan uwa, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ka shirye mu, ka shirye gaban mu da bayan mu, Allah ka raba mu tabewa. Allah ka raba mu da tabewa, Allah ka raba mu da kaskanci. Allah ka raba mu da hasara da sharrin masu sharri. Duk wanda ke tafiya a cikin wannan mazhaba tamu, abin da ke damun shi Allah ka yafi mu sani, Allah ka biya masa bukatarsa. Wanda aka musu mace-mace, Allah ka ji kan waɗanda suka mutu, wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. To mun ƙara dawowa dangane da wannan abubuwa da muke topic a kan shi dangane da abin da ya shafi rayuwa. Wato wannan abubuwa muna gaya muku cikin malaman da suka san shi ku raɓe su, domin cikin kashi 1000 har yanzu ba mu fito da kashi ɗaya ba. Wannan wani ilimi ne na ban mamaki wanda yake an yi, ina ta baku tarihi a lokacin wani annabi wanda aljanu suka yi mai hidima. An yi wani bawan Allah wanda ya yi abin da aljani ya kasa yi, duk sauri irin na aljani. Shine qabala an yartar da ilaika darfuk qabala an taquma min maqamik. Kaga shi aljani ya ce qabala an yartar da ilaika darfuk, shi kuma wannan mutum wanda Allah ya bashi ilimi sai ya ce qabala an taquma min maqamik. To harufa ne, ilimi ne na wanda idan ka san shi zaka haɗa abi yanzu ya yiwu. Wannan duk muna baku ne a zan addu'o'in da kuke shekara da shekaru kuna yi a cikin abin da muke gaya muku, ku tsaya ku riƙe gam, ku tabbata a kan shi, ku ba da wata ɗaya ku ga abin da Allah zai yi. Saboda wallahi ina gaya muku wannan abu ne wanda muna fito muku da shi ne kawai saboda yadda mutane suka shiga cikin musifa. Muku mutane, ai mutane jama'a Muhammadawa mutanenmu ne, kuma duk abin da muka gani za mu iya kanmu, za mu iya wa Muhammadawa, saboda kowa ya samu sauƙin wannan rayuwa. To ‘yan uwana, game da wannan bayani mun gaya muku mun yi kowanne, mun yi jumping ɗin kowanne. To amma sai ya zama yanzu wasu da yawa suna ta kiran mu a waya suna cewa su ba su ga part kaza ba, ba su ga part kaza ba. To shi dama komai fa sai Allah ya so mutum yake, wa mata sha'una illa an yasha Allahu yudkilu man yasha'u fi rahmatihi. To yu'azibu man yasha wa yarhamu man yasha, kuma Allah yana ba wanda ya so rahama kuma yana azabtar da wanda ya so. To kamar haka ne shi laƙani yake. Wani yanzu a cikin fara wannan namu sama da mutum 1000 sun kira ni sun yi sadake-sadaken da abubuwan yayi, wasu kuma ana nan ana kan yi. To Allah biya mana buƙata. To wannan ba'un muna gaya muku ta ɗauka abubuwa da yawa, mun yi ta a baya amma wannan shine na ƙarshe. Dan uwa ku ji ku riƙe, kada wani ya kira mu ta baya. In mutum ya kira bai gane ba sai dai ya ba da abin sadaka. Wannan muna yi ne ƙaunan da kuke wa Sayyidina Rasulullahi, domin ku jama'a ne na Sayyidina Rasulullahi, shi yasa muka tsaya muke ta fito da su. Allah ka ba mu sauƙi. Wannan baɗin ita ce farko a cikin harufan turabi. Mun gaya muku tana ɗaukan basira, tana ɗaukan basiru, tana ɗaukan Ibrahim, tana ɗaukan akwai sunaye da yawa fa da baɗin nan take shiga da wanda take farawa a farkon harafi. Don haka daga cikin mai wannan harufa idan ka ji, za mu ɗauko ga karatun nan duka mun sa harufan, za mu yi su ciki da bai. In mun gama za mu shiga sauran, saboda ga yau mun gama, za kuma mu ci gaba da sabon karatu akan wannan tafiya. Kuma har ila yau muna gaya muku idan Allah ya yarda insha Allah cikin satin nan za mu fara live. Waɗanda suke da tambayoyi da abubuwan da ba sa ganewa da ba su samun mu, to za mu fitar da lokaci da daddare. Wanda yake da lokaci zai bugu akan tambayoyinsa, duk wanda Allah ba mu sani za mu ba shi amsa insha Allah. To saboda haka wannan abubuwa ku saurare su kuma za ku amfana da su 100%. Wannan baɗin mai harafin in ya ji kowanne ta zuwa ƙarshe ko a tsakiya, baɗin kawai ita kanta. Sannan kuma muna gaya muku turabi ne. Kai masu waɗannan taurari na turabi, Allah ya muku ni'ima, kuma Ubangiji Allah ya ƙara mana ni'ima gaba ɗaya da mu da ku, saboda mai harafin turabi malam yana da haƙuri, yana da sassanyar zuciya. Abin da yasa nake gaya muku haka, saboda shi turabi duk wani haƙurin duniya ya ƙare kan shi. Shi koya ma bai dame shi ba bawan Allah. Irin a tafi America, London, China, Slicing, duk wasu ƙasashe, Switzerland kai da sauran ƙasashe, shi bai damu ba. Ko kuɗi ne da shi in ba ya je ya gaida, ya je ya kai ziyara ɗakin Allah ba, bai cika damuwa da yawan tafiye-tafiye ba. Kai turabi gaskiya duk wani abu na saka mutane cikin musifa in ya wuce turabi to fa sai dai ma iya, sai dai nari. Sai da haka Suna cikin harufa waɗanda suke hayyun au mayyitun. Akwai hayyun, akwai kuma mayyitun. To su suna cikin harufa ne matattu, nari a turabi. Saboda haka wannan turabi wanda ya iya ya riƙe su da kyau ya raɓi malamin, duk wata mugunta in ka gama za ka iya yi, ka je ka samu malamin fannin za su nuna ma. Da baɗin nan wallahi sai ka kai mutum inda baya tunani, wurin ƙasƙantarwa ko gurin kuma ɗagawa. To wannan mun gaya muku, muna fito da su ne saboda daraja da kima irin ta Sayyidina Rasulullahi. Allah ka ba jama'an Annabi sauƙi da sassauci. Wannan musifa ta mulki Allah ka mana sauƙi. To sai wawun, akwai irin su Walmu. Suna ne, kar ka ga kamar baka da irin suna ka ce a wala irin suna ne Walmu. To suna suna ne. Akwai Walmu, akwai Waina, akwai Wasi'u, akwai Walida, akwai, to ga sunan fa da yawa. Sunayen ne tunda ba ciccire su muke ba mun tashi faɗa. Sannan ya nan mun gaya muku lalle lalle tana ɗaukan sunaye da yawa, sunayen Allah. Musamman akwai masu suna Yahaya, akwai Yaro, akwai Yare, akwai Yazidu, akwai Yahuza, akwai Yasnim. To duk dai ga sunan sunaye ne da yawa. Abin da ya sa muke dan ɗaukar formula, wani hakan ma sai ya kira ya ce shi bai gara nashi ba ko bai gane da abin, bai gane da abin yake ba. To wannan kuma nunun ita kuma tana ɗaukar Nura, tana ɗaukar Nuhu, tana ɗaukar Nafisa. Haka wannan harufa ga su nan, waɗanda suke da abubuwa na tambaya ko na son su gane haruffa waɗanda ba su gane ba. Akwai wanda akwai makaranta a ƙa'ide wacce take duk wanda yake da buƙatar ya san waɗannan harufa, to za mu sanya shi a cikinta, za mu gaya mai tsarurrukan, saboda wasu ba su san adadin harufan ba, yasa wasu ba su san ya za su narke sunansu su gane adadin kaza ba ne. To wannan mai turabi ga adadin da za ka ja nan, wannan adadi shi za ka ja a kan me? A kan masifa wacce ta fitine ka ta cikin gida, tsakanin kai da iyalinka ne. Ka san malam wani kai ka haifi ɗa amma baka isa ka sarrafa shi ba. Malam wani kai da matarka, kai ka je ƙauyensu ka auro ta, wala baka isa ka ce yi ta yi ba. Malam kai ka ijiye mace, kai ka je inda take ka ɗauko ta, amma wallahi ba abin da zaka ce ta ma ta ma. To saboda haka duk wannan adadi, wannan masifa ce da ta shafi kai da iyalanka ko kai da wani wanda kake tare da shi aka haɗa ku ko fitina, to ka ɗauka ka dinga yin wannan adadi. Gashi 1350, a'a, 1358 shine adadin da ake buƙata. Idan kai wannan adadi, insha Allahu, insha Allahu, in har ka yi wannan adadi da muka faɗa maka, to in Allah ya soya da abubuwa za su sauƙaƙa. Sai kun ji mu a karatunmu na gaba, insha Allahu.